186. Yau kuma za mu tashi aya ta 187 da izinin Allah. Da wannan aya a cikinta Allah ta'ala ya tunkuɗo mana zance a kan abin da ya shafi azumi dai da kuma cikar hukuncensa. Allah ta'ala ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ayar ɗauri akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi ya ce uhilla lakum lailatas siyami, an halatta muku a yayin dare lokacin azumin Ramadan arrafathu, shi abin da aka halatta muku. Wannan arrafathu ɗin ila nisa'ikum, izuwa mataikunku. Arrafathu a lugha, abin da aka halatta ɗin nan a yaren Larabci shi zance mai motso sha'awa ta jinsi na mace da namiji. Amma istilahi duka malaman tafsir tun daga salaf da khalaf, mafi rinjayensu masu yawa sun fassara arrafathu da aljima'a, saduwa, wanda wannan yana shafe hukuncin da ya gabata a farkon musulunci na haramcinsa, haramcin shi aljima'a da kuma haramcin ci da sha bayan an yi sallar isha ko ku a'a bayan an kwanta. Sun kasance a da idan aka sha ruwa rana ta faɗi, in dai har wanda ya sha ruwa ɗin ya yi bacci, to ba zai ci gaba da cin abinci ba. Da farko haka sha'anin yake. Sannan kuma ba zai je wa iyalai ba. To wannan ayar da ta zo sai ta ɗauke wancan hanin. Sai kaga kenan umarni a nan uhilla lakum lailatas siyami, wannan tahlil ɗin da aka yi at-tahlil ne qabla at-tahrim, sai ya zama kenan awwalul amri at-tahrim. Yanzu kuma nasikh ɗin shine at-tahlil, halattawa. To sannan wayannan mataikun naku, iyalan naku, sai Allah ta'ala yayi wata kinaya da cewa hunna libasul lakum, hakika su matan ku tufar ku ne, wa antum libasul lahunna, ku ma tufa ne gare su. To wannan kinaya ne akan me? An ta'anuqahuma aw ihtiyaj kullum minhuma ila sahibihi. Da Allah ta'ala ce hunna libasul lakum, hakika su mataikun ku tufa ne gare ku, wa antum libasul lahunna, ku ma tufa ne gare su. To wannan wata kinaya ce zuwa ɗamfaruwa da juna da ake da shakuwa da juna, da kuma kinaya akan cewa kowanne ɓangare yana buƙatuwa zuwa kowanne ɓangare. Da wannan ne za ka ga ma'aurata in suna zaune mata da miji, idan Allah ta'ala ya karɓi ran ɗaya ɓangaren, ko matar ko namijin, sai ka ga idan da wani asiri wanda yake rufe a da yanzu ya tonu kuma sakamakon babu ɗayan. Fakam da yawa na daga mata Sakamakon ɗaukar rayuwar mazansu da Allah ta'ala ya, sai ka ga wasu abubuwa na asiri ya toni ga wannan matar. Akwai shi ma wani miji da za ka ga in yana zaune da iyalansa a matsayin tufa, in Allah ya karɓi rayuwarta sai ka ga shi ma wasu tasgaro sun bayyana a rayuwarsa. To da wannan ne kaga Allah ta'ala ya ce su matan tufa ne gare ku ku maza, kuma mazan tufa ne gare su su matan. Wannan kinaya ce da kuma ɗamfaruwa da kuma shakuwa. A ciki kuma akwai kinaya na cewa a fa kyautata zamantakewa, husnul ishara, kamar da Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kamar da Allah ta'ala ya ce wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walil rijali alaihinna daraja, kamar da Allah ta'ala ya ce wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun, kamar kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafruku mu'minun mu'minatan, mumini baya kin matarsa mu'mina. To kaga duk wannan yana gwada da mace da miji, yanda Bahaushe yake cewa mata da miji sai Allah, haka yake sha'anin. Sannan kuma wani sirri yana gudana a tsakaninsu wanda su biyu suka sani. Bayan su ko da shaida ce za a kafa akan wani abu da ya afku a tsakanin mata da miji, wannan sai da shaidar yana da wahala, musamman a ce wani abu nata ne shi ya ci, ko wani abu nasa ne ita ta ci. Sanda za a yi wannan zai wahala ka ga miji yana kafa shaida akan matarsa za ta karɓi wani abu nasa. Zai wahala ka ga ita ma mace tana kafa shaida akan wani abu nata da mijinta zai karɓa. To da wannan ne kaji ana cewa mata da miji fa sai Allah. To abin da ake nufi kaman ma'ana ne na hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, ku tufassu ne su tufakku ne. Kaga wannan zama ne na amana da rufin asiri. Sannan sai Allah ta'ala ya ce alimallahu annakum kuntum takhtanun, hakika takhtanuna anfusakum, hakika Allah ta'ala ya san ku kuna ha'inta kawo kanku, ba Allah kuke ha'inta ba, kawo kanku. Ta yaya? Ta hanyar kuna ɗaurawa kanku abin da ba za ta iya ba, ba za ta iya barin wannan ba, don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga da Allah ta'ala a jikon farko ko kuma a mataki na farko ko a matsayin farko na cewa idan rana ta faɗi mai azumi ya buɗe bakinsa, to idan fa ya yi bacci ba zai iya ƙara cin abinci ba in ya farka. In yana so ya ci ya sha da yawa kada ya yi bacci. Idan fa ya yi bacci ba zai fa iya zuwa wa iyalansa ba da daddare. In yana so ya je kar ya yi bacci. Amma duk da haka sai wasu daga cikinsu in suka yi baccin, in suka farka sai su je wa iyalan nasu, tunda sun san ba azuminsu ne ya karye ba, amma a ganinsu ba wanda ya gansu. Kaga sun ha'inci kawo kansu. Sannan a wani tafsir na biyu kuma wanda ba shine faɗin jamhur ba, wasu daga cikin malamai sun fassara ayar haka cewa a farkon sha'ani sanda Allah ta'ala ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum, a azumci azumi. Amma har a wannan lokacin sahabbai sai suka sami jin cewar ashe azumin nan an yi da rana, da daddare kuma ba za a iya kusanta iyali ba. Amma ba Allah ne ya saukar da hukuncin ba, su ne a tsammaninsu haka abin yake, a tsammaninsu. To da suke wannan tsammanin da daddare ba za a iya zuwa wa iyali ba, daga cikinsu kuma sai wasu suke lallaɓawa su je wa iyalin kuma su yi fuska su ba su je ba. An ce a ciki akwai Sayyidina Umar ya taɓa aikata haka, amma shi da rana ta yi, tunda shi bai san ha'inci ko ƙwaya ɗaya ba, bai san munafunci ba, ba a yi da shi, ba ya yi. Sai ya zo gun manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi ke ta jiya fa da daddare na je wa iyalaina da Ramadan. To sai wannan ayat ta sauka cewa me? Alim Allahu annakum kuntum taktanuna anfusakum, Allah ya san kukan hayyanci kanku ta hanyar zuwa wa iyali da daddare, fataba alaikum, yanzu ya karɓi tubanku. Daga yanzu kuma wannan tsammanin da kuke cewar haramun ne zuwa wa mata da daddare, amma kuma kuke zuwa musu, to yanzu Allah ya halatta muku ku je musu ɗin.
Shine uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum, ai arrafathu aljima'u, saduwa. Yanzu Allah ya halatta muku ku je gurin su, ai su tufakku ne, ku tufarsu ne, a cikin mayafi ɗaya kuke lullaba. Kaga ku a ce kun lullaba a mayafi ɗaya da daddare, a ce kuma an haramta muku zuwan musu, akwai mashakka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ku je, babu matsala, ya karɓi tubanku, wa afa ankum, kuma ya muku afuwa cikin abin da kuka yi kuskure na haka. Malam a nan shi ma ya ce wa qa'ali Umar wa gairihi, ya afku ga Sayyidina Umar da waninsa, wa atadharu ila nabi, sai suka kai yankan hanzari ga manzon Allah, suka ce ya ma'aikin Allah, gashi gashi abin da ya faru jiya da daddare dangane da alakan mu da iyalanmu, kuma daren na Ramadan ne. Allah ta'ala bayan ya halatta musu ya ƙara ƙarfafa abin, ya ce fal'ana, yanzu shine al'an, a yanzu tunda Allah ya halatta muku cewa kwa iya zuwan musu, bashi ruhunna. Wannan mubashara, kalmar bashi ruhunna tana nufin jami'uhunna, daga yanzu kwa iya yin jima'i da su da daddare. Sannan bayan wannan, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi, shine wabtagu, ku nemi ma kataballahu lakum, abin da Allah ta'ala ya rubuta shi gare ku. Wannan kataba bi ma'ana ma abahahu min aljima', ku nemi abin da Allah ta'ala ya halatta muku na daga saduwa da su. Ko ku a'a, a tafsiri na biyu, wabtagu, ku nemi ma kataballahu lakum, ay ma qaddarahu. Wannan kataba bi ma'ana qaddara, abin da Allah ta'ala ya kaddara muku, ya rubuta muku a lauhil mahfuz na daga 'ya'ya, tunda ba a samun su sai ta hanyar mubasharatun nisa, sai ta hanyar jima'i da mata. To da ya ce fal'ana bashiruhun, da Allah ta'ala ya ce a yanzu ku je musu, ku zaike musu, sai ce wabtagu ma kataballahu lakum, ku kuma nemi abin da Allah ta'ala ya kaddara muku na samun 'ya'ya ta hanyar saduwa da su. Wannan tafsirin shi ya fi shuhura, kuma a kansa mafi yawan sahabbai da tabi'ai da wasu sashin mufassiru na suke, kamar Ibn Abbas da Qatada da Mujahid da Abul Aliya da Ikrama da Hasanul Basri da Ata'u ibn Yasar, dukansu suna kan wabtagu ma kataballahu lakum, ay itlabu ma qaddara Allahu lakum min alwaladi, ku nemi abin da Allah ta'ala ya kaddara za ku samu na daga ɗa ko na daga zurriya ta hanyar wannan fal'ana bashiruhunna, ta hanyar mujama'atin nisa. Sannan Allah ta'ala ya ce bayan halatta muku kusantan mata da aka yi a daren azumi, da kuma cewa da aka yi muku ku nemi abin da Allah ta'ala ya kaddara muku, wa kulu wa sharau, sannan kuma ku yi ta ci, ku ci gaba da sha, ku ci gaba da ci, ku ci gaba da sha sanda rana ta faɗi. Ko da kun yi bacci kun farka, yanzu ku ci gaba da ci, ku ci gaba da sha, an sauke wancan hukuncin na da, na farkon sha'ani, wanda in kuka ci kuka sha kuka yi bacci, to cin ku da shan ku ya ƙare sakamakon baccin da kuka yi. To yanzu ba haka sha'anin yake ba, wancan hukuncin ya zama mansukh, shafaffe, abin shafewa. Me ya shafe shi? Wannan ne nasikh ɗin, wa kulu, ku ci, wa sharabu, ku ci gaba da sha, kar ku daina har sai yaushe? Hatta tufidul ghaya, tana fa'idantar da ƙarshen abin da zai kawo cin ku da shan ku. Me zai hana ku ci da sha? Hatta, har sai sanda ya tabayyana lakum, ya bayyana gare ku, alkhaitul abyadu, farin layi, farin zare, min alkhaitul aswadi, daga bakin layi. To a farkon sha'ani sahabbai da Allah ta'ala ce hatta ya tabayyana lakum alkhaytul abyadu min alkhaytil aswadi, kafin saukar min alfajri, kafin min alfajri ta sauka, sai su ci gaba da ci, su ci gaba da sha. Sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauko farin zare, ya ɗauko baƙin zare, ya zube a gabansa. Kaga idan da duhun dare da farin zare Da baƙin zare, za ka iya bambance su? Ba ka iya ba da duhun dare. Sai ya ta ci ya ta sha, ba zai daina ci ba ya daina sha sai sanda ya gane wannan ne farin, wannan ne bakin, kalar ta me ta bayyana. Dala gari ya dan washe sosai ko bai washe ba? Sai da alfijir ya daɗe. To da suna cikin haka sai ya sauka cewa min alfajar, ai fitowar alfijir ake nufi. Ba ana nufi kai ta ci kai ta sha sai sanda ka ga bakin zare da farin zare kowanne kalarsa ta bayyana ga idanka, ba wannan ake nufi ba. Sai aya ta sauka min alfajiri, daga ketowar alfijir. Kaga yanzu ɗungurungum za ka yi ta ci, za ka yi ta sha da kusantar iyali, halal ne duka, an halatta maka har sai sanda alfijir ya me ya keto. Kaga daga sannan ake fara me ake fara azumi. To idan aka fara shi, yaushe ne kuma karewarsa? Thumma, sannan kuma a timmu siyama, ku cika azuminku tun daga alfijir, ku cika shi ila mata, zuwa yaushe? Ilal layl, zuwa dare. Kaga azumi kenan min tulu'il fajar ila ghurubi shams. Abinda yasa muka ce ila ghurubi shams, ila layl, zuwa dare, ai ila dukhulu ghurubi shamsi, zuwa dukhulihi, zuwa shigar dare, bi ghurubi shams, da buyar rana. A gun yan Shi'a, ila layl, zuwa dare, ba daren farko su suke ɗauka ba. Su a gunsu za ka ga shan ruwa sai isha ta yi sannan aka sha ruwa. Tunda da Allah ta'ala ce ilal laili, zuwa dare, su sai suka ɗau daren sallar isha. Amma kyakkyawan fahimta wacce take kan doron sunna, da Allah ta'ala ya ce ilal laili, zuwa dare, sai ka binciki sunnar manzan Allah. Tunda manzan Allah ya yi azumi har sau 9 kafin ya bar duniya na Ramadan, ya yi azumin Ramadan har sau 9 kafin ya bar duniya. To sai ka ga a aikin annabi a yaushe yake shan ruwa. Kaga idan kaga sanda yake shan ruwa, sai ya fassara maka daren daga shigar daren ne ko sai ya kai sallar isha. Sai aikin tunda manzo Allah ya yi azumi har sau 9, shekara 9 yana azumi, sai mu koma gurin sama. To a cikin hadith ingantacce ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna, dare ba daga nan yake towa ba, wa adbara an-nahar min hahuna faqad afṭara as-sa'imu. Idan dare ya zo daga nan, hantsi kuma wuni ya bar baya daga nan gabas yayi haka, dare kuma ya taho daga nan sanda rana ta faɗi, faqad afṭara as-sa'im, mai azumi yayi buɗe baki. Kaga sunna sai ta fassara mana atimmu siyami ila al-layl, intiha'ul layl bi ghurubi shams, ko kuma intiha'us sawm bi ghurubi shams. Sannan kuma ɓuyar rana tana ɓuya, mai azumi ya sha ruwa. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine umarnin da ya bamu, amma kuma ya kwadaitar da mu mu gaggauta buɗe bakin. Har yake cewa al'ummarsa mutane ba za su rabu da alkhairi ba, mutane koyaushe suna tare da alkhairi. A yaushe? Ma ajjalul fitra, in dai za su riƙa gaggauta buɗe baki, ba za ka rabu da alkhairi ba. To sannan kuma ya nuna mana sahur, shi kuma da aka ce ka ci ka sha, ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka, ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Can kuma in za ku gaggauta buɗe baki, alkhairi ba zai rabu da ku ba, ba za ku rabu da alkhairi ba. Sannan kuma a wata ruwayar ya ce ku yi sahur ko da da makwarwar ruwa ɗaya ne, ku kwankwada a matsayin sahur. Saboda shi wannan abincin sahur da'amun mubarakun, abinci ne mai albarka, yana da wata albarka ta musamman. Saboda shi ne ƙarshen abincin da zaka ci na kusancin ibadar da zaka yi ta azumi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda idan ka ci shi, sakamakon ba abinci a cikinka, wani hamami yakan taso daga uwar hanji in ka daɗe baka sa ruwa ba, baka sa abinci ba. Wannan shine la khalufu famis sa'ib, hamami, wani duka da zaka ji.
Dan ba za ka kira shi wari ba, hamami da wani duka da za ka ji. In mai azumi ya buɗe bakinsa, ba dan bakin da wari ba ne, a dan cikin babu ruwa ne, babu abinci. Wannan abin atyabu inda Allah min rihi miskin, agun Allah shi ya fi daɗi fiye da turaren almiski. Allah yana son sa, ya fi daɗi fiye da turaren almiski. To wannan shine sahur da kuma alfitar, buɗe baki. Manzo Allah ya sunnanta mana su. Sannan kuma bayan wannan ya hana Wisal. Alwisalu shine mutum ya kai azumi ya ƙi yayi mai buɗe baki ya zarce. Sahur ya zo ya ƙi yayi mai sahur ya zarce. Ba shine alwisalu ba, annabi ya hana. Da farkon sha'ani akan yi Wisal, sai annabi ya hana, sai kuma shi yake yi. Ya ce shi ba kaman mu ba ne, ya ce shi ana ciyar da shi, ana shayar da shi, ku kar ku yi wisali, amma shi yana kamar yadda shi idansa yana bacci amma zuciyarsa ba ta bacci, amma mu muna yin bacci. Shi yakan yi bacci da ida amma a zuci bai. To wannan shine sanda ake fara azumi da sanda kuma ake buɗe baki. To sanda ya kasance kuma itikafi yana da cikin ayyuka na alkhairi ga wanda ya yi taɗawu'i na itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi kafin ya bar duniya. Ya taɓa yi a goman tsakiya na azumi, har ya fita sai Allah ya sanar da shi cewar lailatul qadar ba a wannan goman ake samun ta ba ne, a goman ƙarshe. Har sahabbai sun yi haramar fita daga itikafi tare da shi, sai ya koma. Da ya koma su ma suka koma, ya ce za a nemi lailatul qadar a kintace shi, a yi dakonsa a goman ƙarshe. Kaga ya yi goman tsakiya, ya yi na ƙarshe. To tun daga wannan lokacin sai aka tabbatar da neman lailatul qadari a goman ƙarshe. Amma ya faɗa a nasi taharrau lailatul qadari fil ashr al awakhir min Ramadan, ku neme shi a daren ƙarshe. Bayan ya bar duniya matansa ma sun yi itikafi. To yanzu wannan ayar a cikinta Allah subhanahu wata'ala ya halatta cin abinci da sha da kusantar iyali tun daga faɗuwar rana na azumi har hudowar alfijir. To sai mai itikafi. Mai itikafi shi zai ci zai sha, amma ba zai kusanci iyali ba sanda ke itikafi da daddare. Ayan fahimta. Sai zama kenan haramcin kusantar iyali a daren Ramadan yana nan akan mai itikafi, saboda faɗin Allah ta'ala a cikin ayar dai wala tubashiruhunna, gashi nan kada ku kusance su su matan naku, wa antum akifuna fil masajid, a halin ku kuna masu itikafi a masallatai. Kaga kenan wanda ya kai azumi ba a halin itikafi ba zai ci ya sha, zai kuma iya kusantar iyali da daddare. Amma idan a halin itikafi yake zai ci ya sha, amma ba zai iya kusantar iyali ba saboda halin mai itikafi, saboda faɗin Allah ta'ala wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kar ku kusance su a halin kuna masu itikafi a masallaci. Bayan wannan sai Allah ta'ala kuma ya biyo baya, bayan ya yi tafsilu a hakamis sau, ya sa mana hukunce-hukuncen azumi daki-daki, aji-aji, fyalle-fyalle, ya mana filla-filla da su. Sai ya ce mana tilka hududullah. Wayancan bayanan duk da aka tun daga kan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hayyadu shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas. Wa duka wannan ya taho ya taho har ya zo yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda wa litukabbiru Allah ala ma hadakum la'allakum tashkurun. Har ya taho ya zo wannan duka gaba ɗaya in ka tattara wa tilka hududullah, wayan duka gaba ɗaya iyakokin Allah ne ya sanya, duka iyakokin Allah ne Ya sanya ga bayinsa saboda su tsaya cak, kar su ƙetare iyakar Allah. Allah ta'ala ya ce fala taqrabuha, ku bayi kar ku kusance ta. Ai kaga wannan shine ablagu fiye da a ce fala ta'taduha, fiye da a ce fala taf'aluha. Kaga in ta yi fala taf'aluha, kar ku aikata. In ta wala ta'taduha, kar ku ƙetara, ku je din amma kar ku me ƙetara. Nan ta aka yi fala taqrabuha, kar ku me, kar ku kusance ta ma. Kaga an ce kar ka kusanta, balantana kuma ka me aikata. Kar ku kusance ta, balantana kuma ka ƙetara. Baka ma kusanta ba, balantana ka me ka ƙetara ko ka aikata. Kaga fala taqrabuha ablagu min fala taf'aluha, ablagu min fala ta'taduha. Kadhalika, kamar yadda ya bayyana muku abin da aka ambata, kamar haka yubayyinu Allahu ayatihi linnas, Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane don su yi ilimi, don su san me ya haramta, me ya halatta. Don haka ya bayyana musu. Idan suka san me ya haramta, me ya halatta, me ya wajabta, me ya mayar mandubi, me ya bayar masharu'i, su aikata, sai su samu tsoron Allah. La'allahum yattaqun, ko sa samu tsoron Allah, ko kuma la'allahum yattaqun, ko kuma sa guji aikata abin da Allah ta'ala ya haramta. Wanda la hukuma qabla al-ilm, babu hukunci kafin ilimi. To Allah ta'ala ya yi bayani, me ya rage mu? Mu kuma mu nemi wannan bayanin. An muka nemi wannan bayanin, mun zama masu ilimi akan wannan bayanin, sai mu guji abin da Allah ya haramta. An muka guda, to mun samu taqwa. La'allahum yattaqun, ko su bayi sa sami tsoron Allah. To ka'ida a nan ko kuma fa'ida, su hukunce-hukunce idan sun kasance hane-hane ne, ana ce musu fala taqrabuha, an hani ne ala had. Sannan kuma wala taqrabu zina, kaga in dai hani ne ta da la taqrab. Ga misali, kaga wala taqrabu zina saboda hani ne, wala taqrabu malal yatim saboda hani ne, wa haka za haka yake in dai hani ne. Wa in kanat awamir, idan ka umarni aka baka a cikin hukunce hukuncen, ana cewa la ta'taduha, kar ka ƙetare. Idan umarni aka baka sai a ce la ta'taduha, ai la tujawizuha, ai kar ku ƙetare wannan din. To wannan shine irin salon zance na hikima, irin zubin siyaki na hikima na balaga ta Alkur'ani. To yayin da hani ya zo a kan cin dukiyar mutane, sashi ya ci dukiyar sashi, to wannan sai ya zama kamar misalin kamewar mai azumi ne gabarin almufdirat, abubuwan da za su karya masa azumi. Ana neman kai ma ka kame, kamar yadda ake neman ka kame gabarin ci da sha da kusantar iyali tun daga hudowar alfijir har zuwa faduwar rana, to ana neman ka kuma ka kame gabarin cin dukiyar ɗan uwanka, kamar yadda ake neman ka kame gabarin ci da sha da kusantar iyali. Kar ka ci dukiyar mutane bil batil. Allah ta'ala ya hana da nassin Alqur'ani. Ci bil batili ba da daɗin ran masu dukiyar ba, shine wa akalu amwalin nas bi ghairi ɗibi nafs, da cin dukiyoyinsu ba da daɗin ransu ba. Wanda ka tare shi ka hana shi wucewa, sai da ya baka wani abu ka zare man makami, ya ji tsoron wukarka ko bindigarka, ka ce ya kawo wayarsa, kaga ya baka dukiyarsa, da daɗin ransa ya baka. To Allah ya hana. Wanda wani haƙƙinsa yake gurinka, ka ƙi ka sakan masa haƙƙin, har sai da ka yanka masa wani adadi, ko ka ce wai sai ya yi wani alheri wai ka kira abu, amma haƙƙinsa ne fa, ya gama cika komai da ake cikawa. Kai ne mai bayarwar, amma ka tsare ka ce sai ya baka wani abu, da ka sakan masa, sai ya baka, da daɗin ransa ya baka. Rashawa kenan, cin hanci da rashawa. Wanda kuma ka bashi bashi ₦200, Da zimmar in ya tashi dawowa 250 zai dawo maka, ya ƙara maka nawa? 50. Saboda ya shiga takura haka ya haƙura ya karɓa, ya yadda zai haɗo ma da 50 ɗin, da daɗin ransa ya baka, riba kenan, ribal fadl. Wanda yake neman canji, 1,000 ce da shi yake so ya fasa ta, ya kalle ka ya ce a taimakan da canji, ka karɓi 1,000, ka ce in ka yadda baka 950, in baka yadda ba karɓi 1,000 ka. Ya ce ya yadda, saboda ya takura neman canji yake, sai baka guda 1,000, sai ka bashi 500, ka bashi 200, ka bashi 200, nawa kenan? 900. Ka ƙara 50, 950 ka bashi a maimakon me? 1,000. In baya so ya haƙura da neman canji, ya baka 1,000 ka bashi, to wannan 50 ɗin kai kuma da ka ci menene? Riba, riban nasi'u kenan. To kaga duk irin wannan, kar ku ci dukiyoyinku ta irin wannan hanyar. Allah ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalakum. Na'am.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya hali ya ce wala ta'kulu amwalan nasi ko kuma amwalakum, wala ta'kulu amwalakum bainakum, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku. Kaga ai dukiyoyinku a tsakaninku, ai la ya'kulu ba'dukum mala ba'din, kas sashin ku ya ci dukiyar sashi. To amma me yasa aka ce kar ku ci dukiyoyinku? Al'allama Abdurrahman As-Sa'di a tafsirinsa ya ce wannan yana gwada ukuwa islamiyya, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Yadda baka so a ci dukiyar taka bil batil, to kar ka so kai ma ka ci ta wani bil batil. Yadda baka so a ci taka bil batil, kar ka so a ci ta ɗan uwanka bil batil. Shi yasa ta ɗan uwanka ma Allah ta'ala ya kira ka taku gaba ɗaya, saboda ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Kamar da ya tabbata a nasi, wanda yake so mutuwarsa ta zo masa yana mai imani da Allah, ko kuma wanda yake so a shigar da shi aljanna tsayar da shi daga wuta, ya tabbatar mutuwarsa ta zo masa yana mai imani da Allah da ranar lahira, ya riƙa yi wa mutane mu'amalar da yake so shi ma a yi masa irin wannan mu'amala ɗin. In kana so a riƙa yi maka mu'amala ta ƙarya, ka riƙa yi wa mutane. In ba ka so a riƙa yi ma mu'amala, kada a dinga saba maka alkawari, kada a riƙa cin amanarka, kada ka riƙa zuwa siyan kaya ana dukan hancinka, to kai ma kakka riƙa yi wa mutane haka. In kai haka sai a tseratar da kai daga wuta a saka aljanna. To wannan bil batil ai alharam shar'an, abin da yake haram a shar'ance, kasariqa wal ghasb, kaman sata kaman kwaci. Kar ku ci dukiyoyinku ta wannan hanya. Sannan kuma wa tudulu biha, sannan ku dinga tattara dukiyarku kuna miƙa ta. Ai me? Ai wannan miƙa ta da kuke a matsayin rashawa ilal hukam, zuwa alƙalai masu hukunci, dan su canza hukunci. Kar ku riƙa irin wannan. Lita'kulu fariqan, kun yi wannan ne dan ku ci wani ɓangare min amwalin nas, na daga dukiyoyin mutane a gaban shari'a. Sai ka ɗauki kuɗi ka kai rashawa ga wani mai hukunci don ya yi hukunci da dukiyar wasu zuwa gare ka. To kaga da kai da ka kai, da shi da wanda ya karɓa, la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsinewa arrashi mai ba da ita, wal murtashi da mai karɓar cin hanci, duka tsinannu ne, sun yi nisa da rahmar Allah. Sannan a wancan zubin kuma na kar ku riƙa cin dukiyar junanku bil batil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, ya ce akan samu masu husuma guda biyu su zo gurina, Ɗaya ya ce dukiyarsa ce, ɗaya ya ce tasa ce. Amma saboda ɗayan ya fi zaƙin harshe, ya fi kauɗi, ɗayan kuma akwai rashin iya zance tare da shi, amma kuma dukiyar tasa ce, sai dai bai iya zance ba. Shi kuma ɗayan ba tasa ba ce, sai dai ya iya tsara bayani, irin masu zalaƙa harshe ɗin nan ne, in suna magana kamar sa ci babu, in suka dinga tsara ka sai ka tsaru. Annabi ya ce akan zo min haka. Shi wancan alhanu bil lisan, akwai magana kamar zai sai da kai gun magana, amma fa ba dukiyarsa ba ce. Shi kuma ɗayan gaula ne, amma dukiyarsa ce. Annabi ya ce sai in ɗauka in bai mai harshen saboda tsara zance da yi. Shi kuma wancan ya kasa fito da bayanin da za a gane tasa ce, amma tasa ce. In an tambaye shi sai ya ta soki burutsu, amma kuma tasa ce, amma bai iya zubin bayani ba. Annabi ya ce to fa in na ɗauka na bai mai iya zubin zance, shi mai iya zubin zancen ya sani zan bashi, amma a ranar alƙiyama ya sani wuta ya karɓa, wuta ya karɓa, ko kuma zai zo wa Allah, Allah yana mai fushi da shi. To wannan duka yana daga ɓangaren cin dukiyar mutane bilbatil, ba da gaskiya ba, ta hanyar haram, da kuma karkatar da dukiya zuwa mahukunta don ku ci. Allah ya hana, kar ku yi wannan, don ku ci wani ɓangare na dukiyoyin mutane bil ithm, kuna masu cakuɗa da zunubi, wa antum ta'lamun, alhalin ku kun san ba taku bace, wa antum ta'lamun, alhalin ku kun san akan ƙarya kuke cinta, akan haram, ba taku bace, tasa ce. To wannan an hana. To daga wannan ne yu'lam, za a san cewa anna hukumar hakim, shi hukuncin mai hukunci alƙali, la yuhillu haraman wala yuharrimu halalan, ba fa ya halatta haram ba kuma ya haramta halal. Yana amfani ne da me? Da zahiri kawai, amma ba shi ke haramta halal ko ya halatta haram ba, sai dai ijtihadi. Inna ma huwa mulzimun fi zahir, shi dai yana amfani da zahiri ne, sannan kuma yana amfani da inda gaskiya ta fi karkata. Ko da ku shi wancan mai gaskiyar shi ya gaza kawo shaida, inda wanda ya zo ya da'awa zai zo da bayyana, wanda ya inkari zai yi rantsuwa. Law yu'tan nasu bi da'awahum, da mutum ya ce abu nasa ne za a ɗauka a bashi. Ladda rijalun amwal dima'a qaumin wa amwalihim, da wasu sun yi da'awar dukiyar wasu tasu ce, da sun faɗa ake ba su. Lakin al bayyana ala al mudda'i, sai dai kai da kai da'awar taka ce ka zo da shaida. Wal yaminu ala man ankara, wanda ya inkarin ba ta wanda ya da'awa ba ce ya zo ya rantsuwa. To amma fa wani da ya da'awar da gasken tasa ce, da gaske tasa ce, amma ba shi da shaida. Ai akan samu haka, mutum ya da'awar kaza fa nasa ne amma ba shi da shaida, to ba za a ba shi ba. To kai kuma da kai inkari sai ka zo da me? Sai ka zo da rantsuwa ko? To ta iya yiwa kuma wancan da ya da'awar ba tasa ba ce, a samu wasu sun zo su yi masa shaida ta ƙarya ya ci dukiyar. To da kai da ka ci dukiyar da wanda suka yi maka shaida ta ƙarya duk kun tarayya a cikin zunubi. Alƙali kuma zai yi amfani da iya zahiri na shari'a. Ayan fahimci wannan. To bayan wannan sai siyakin magana kuma Allah ta'ala ya cira shi zuwa bayanin halayen mutane bayan karɓar musulunci da suka yi. Sukan zo da tambayoyi, wannan tambayoyin sababbi ne ko kuma za ta shiryar da su zuwa sabuwar rayuwa da suka tsinci kansu. Wani lokaci sukan yi tambaya, tambayar da ba su iya rusko amsarta ba, ko kuma tambayar da ba ta ma da fa'ida tambayar. To daga cikin irin tambayoyin da aka yi wanda ba su da fa'ida, amma kuma bari a mai da tambayar ta zama mai amfani. Wani yakan yi tambaya mara fa'ida, kai kuma mai ba da amsa sai ka ba shi amsar abin da yake shine mai amfani a gurinsa, ba na wannan ba. Wannan shi yake ce usulubul hakim a balaga. Mutum yakan yi tambaya sai ka ba shi wata irin amsa wacce take dama wannan ya tambaya. Kaga abin da ya tambaya, ka ba shi amsar abin da dama shi ya tambaya. To daga cikin irin wannan akwai Idan shi mai tambayar yayi nufin zai tambaya, to ya tambayi tambaya wanda zai amfani, ko kuma tambayar da za a samu wata fa'ida cikin addini ko a cikin duniya. Allah ta'ala ce yas'alunaka anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka ya manzan Allah. Akan me suke tambayar ka? Anil ahilla, akan jirajiran wata da yake bullowa a yamma. Guda ɗaya shine hilal, guda ɗaya shine hilal, jinjirin wata. Al-ahilla su ne jirajiran wata, sai suke tambayar ka kan jirajiran wata. To wannan sai su ce wai lima tabdu daqiqatan summa tazidu hatta tamtali anuran. Wannan me fa'idarsa? Wai me yasa jinjirin wata yake fitowa ɗan ƙarami, daƙiƙa ɗan ƙarami, summa tazid, sai kuma su riƙa ƙaruwa, su riƙa ƙaruwa, har sai kuma tamtali a nuran, sun cika, sun zama cikakke mai haske a kwana 14. Yau ya fito ya ɗan ƙara haske, yana ƙara faɗi, gobe ya fito har ya tsaga ya raba, har kuma ya cika. Wai dan me suke haka? To a ganin kan an baka wannan amsar, dan me zai fa'idantar da kai a sallarka ko azuminka ko zakkarka? Kaga wannan wata tambaya ce. To sai Allah ta'ala sai ya ce kuma thumma ta'udu kama bada'at. Masu tambaya, wai kuma idan ta cika sai kuma ta koma kaman farkon, in ta cika kuma sai ta koma tana tsumburewa, tana ɗan raguwa, sai ta koma kaman ɗan filili. Fala takunu ala halin wahida ka shams. Wai me yasa ita ba za ta zama a dunkulanta kamar rana ba? Ai kaga rana ba da kaɗan da kaɗan, ta zama kawai a kewayen nan. Dan me take haka? Allah ta'ala da ya ji sun wannan tambaye ce kul, faɗa musu, ka ce hiya mawaqitu linnas. Su wannan jirajiran watan, kaga su abin da suka yi tambaya, sirantar ta da cikarta ta yi kauri ta yi haske da kuma ƙara komawa siranta, abin da suka tambaya. Wannan kuma ba hukuncin komai ne na alwala ko na azumi ko na hajji ko nawa ba. To gashi za a ba su amsar da yake da ta'allake da ibada, ba ta'allake da kaurinta ko sirantar ta ba. Kul, faɗa musu, hiya mawaqit. Mawaqitu jam'u miqat, lokuta lokuta. Akwai miqat az-zamani, akwai miqat al-makani, akwai lokaci na zamani, akwai lokaci na bigire. To kace ita wannan jirajiran watan da take fitowa ta girma ta sirance, mawaqitu linnas, zamuna ne ga mutane wanda suke sanin lokuta na shuka, suke sanin kuma lokutan girbi, suke kuma sanin adadin wata, har su gano na tara za su azumta, har su gano na 10, watan 10 a shine kuma za a buɗe baki a yi ƙaramar sallah, har su gano watan 12 Almuharram, a wannan Zulhijja, a shine za a yi aikin hajji, da kuma sauran alhajji ashhurun ma'lumat, shine Shawwal, Zulqa'ada da kuma goman farko na Zulhijja, kaga kwana 70 kenan. Har su gano kuma bayan wannan idan Sha'aban ya zo, a idan wannan Rajab ya zo, yana cikin ashhurul hurum, shine a ware thalathun mutawaliyat, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, su ne guda huɗu, minha arba'atun hurum. To kaga idan babu jinjirin wata ya fito ya girma ya faɗi wani watan ya kama, ya za a gano wa'annan? To kul hiya mawaqitu linnas, lokuta ne ga mutane wanda za su riƙa sanin zamuna na ibada. Wal Hajj, kuma lokuta ne da za su iya gane lokacin aikin hajji. Atafun ala nas, mawaqitu linnasi wal Hajj, kuma mawaqitu ne na hajji. Kaga ita alhajji din an attafa ta ne mawaqitu linnasi kuma mawaqitu lil Hajj, lokuta ne ga mutane kuma lokuta ne na hajji. Ay ya'lamu biha waqtahu, da su ne za su san, ya'lamu biha waqtahu, da wannan jinjiraren wata za su san watan hajji.
Kaga yanzu muna watan Ramadan, kaga idan ya ƙare daga Shawwal ya fito, watannin aikin hajji ya zo, Shawwal, Zulqa'ada da goman Zulhijja. Kaga idan ba wannan fitowar wata ya faɗi, wani jinjirin wata yana fitowa a nan kasan na Shawwal ne. To Allah ta'ala sai ya ba su irin wannan amsar, ya ce da a ce istamarrat ala halihi, wata yana shuɗewa kamar yanda yake, kamar yanda rana take. Yanzu rana ana irga watanni da shi, a ce ranar Ramadan, ranar Shawwal, ranar aikin hajji, a sai dai a ce watan hajji ko to kaga da wata baya siran cewa ya kumbura, ya zaka gane sabo ya kama? Da a ce kamar dunkular rana yake fitowa kullum. To wannan shine hikima. A da mutane ba za su san wato halin lokaci na ibada ba, to da zai tafi a irin wannan halin ba za su gane ba. To wannan yana daga jawabin sa'il, wato amsa da aka bayar na shi wannan mai tambayar, da gairi ma sa'ala an, amma an ba shi amsa ba abin da ya tambaya ba, tambihan, dan a faɗakar da shi ala annal aula lahum, abin da ya fi musu, an yas'alu an hadha almujababi, su tambayi wannan abin da aka ba da amsa, shi ya fi cancanta su tambaya, ba wai dan me yake motsewa yake girma ba. Li'annahu huwa alladhi, saboda wannan shine wanda idan aka ba da amsarsa yu'inuhu, zai taimake su, zai taimake su in suka san wannan, tunda akwai fa'ida ilimiyya a ciki ko, sannan kuma a ciki akwai gyaran bauta, akwai gyaran ibada a ciki, amma wancan ai ba wani gyaran komai a ciki. Idh su'al, tunda dai ita tambaya an sababi ikhtilafil qamar fi dhatihi, wai dan me wata yake caccanzawa a karan kansa, wannan ba wata fa'ida ba ce. Saboda haka fa'ujibu bi bayanil fa'ida, sai aka amsa musu da amsa ta fa'ida. Wannan amsa ishara tana mana nuni ila annal ladhi yanbaghi, abin da ya kamata an yus'ala anhu, shine abin da ya kamata a tambaya mai fa'ida. Li'annahu min al-ahkam az-zahira, saboda yana daga hukunce hukunce na zahiri, allati wacce kuma sha'anur rasul at-tasaddi li bayaniha, sha'anin manzon Allah shine bayyanawa ga wannan bayanin. To bayan wannan Allah ta'ala sai kuma ya ƙara shiga bayani dai bayan ya tsalunaka anil ahilla, sannan sai ya ce walaysal bir, bai zamo nagarta ba, bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, a ce ku riƙa zuwa wa gida ta sama. Wannan daga Ansar, kamar yadda sashin mufassiruna suka kawo, idan suka dawo daga sallah ta fitr, sallah ta buɗe baki, ƙaramar sallah, suka dawo daga idin sallah, ta ina ake shiga gida? Ba ta ƙofa ba, sai su riƙa haura ta katanga. To kaga wannan ba aiki ba ne wanda akwai kima a cikinsa da daraja, ba aiki ba ne na mai girma a ganka babbanka ga ƙofar gida, ko yanzu ko da gidanka ne, a ce kai ba za ka riƙa shiga ta ƙofa ba sai ta me? Sai ta katanga za ka riƙa haurawa. Ai babu kima a ciki, tunda wani zai iya tsammanin wani ne zai shiga, sai an zo a ga ashe kai ne, sai a ce lafiya na ga za ka shiga, mukullin aka yar, ko ba haka za a ce ba? Ko kuma ce gobara ce ta kama ake neman agajin gaggawa, kaga shiga ta ƙofa ya ma nisa, kaga duk za a yi maka wannan tambaya. To shine walaysa bir, bai zama nagarta ba, bi an ta'atul buyuta, ku riƙa zuwa wa gida, min zuhuriha, ta sama, ba wannan ba nagarta ba ne. To kaga wannan shigar gida min zuhuriha, sun kasance kuma su nema idan suka yi ihrami na aikin hajji, kanu ya fa'aluna zalika wa yaz'amunahu birran, in suka yi ihramin aikin hajji ba sai su dinga shiga gidansu kuma ta sama, haurawa ta katanga ba ta ƙofa ba, sai suke tsammanin birru ne shi ma. To Allah ta'ala ce walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa, sai dai shi nagarta, ai ma'abocin nagarta shine man ittaqa, wanda ya kiyaye Allah ta hanyar barin saba masa.
To tunda Allah ta'ala ya hana wancan, sunna ce ta Allah ta'ala idan ya hana wani abu to ya kawo makwafinsa wanda yake shine mafi daidai da shari'a, shine mafi daidai da al'aqalus salim, hankali kubutacce daga nau'in hauka, shine mafi daidai da alfitra, abinda Allah ta'ala ya zuba halitta a kai, zubi na daidai wata bata fanɗare ba. Kamar yadda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, kar ku riƙa cewa ra'ina, sai ya kawo kwafi ya ce wa qulun durna. Kaga da ya hana wancan ya kawo abin da za ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami ahalin jahiliya da idan sun sauka a kwazazzabo sai su ce a'udhu bi sayyidil qawm min sharri sufahaihim, muna neman tsarin shugaban shaidanin nan kwazazzaban da muka yada zango a halin tafiya daga sharrin wawayen cikin aljanin. Sai ce kar su kara fada. Kaga ya hana su, to ina makwafi? Ku ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Kaga an hana, an kawo makwafi. To nan ma da aka ce walakin da aka ce walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa, sai aka kawo makwafi aka ce wa'atul buyuta min abawabiha, ku riƙa zuwa wa gida min abawabiha, ta kofofinta idan aka yi ihram, ka gairihi fil ihrami ka gairihi, idan ma kun yi ihram din kun shiga harami, ku riƙa zuwa wa gida ta ƙofa kamar yadda kuke zuwa ta ƙofa a sanda ma ba ku yi ihrami. To wannan ya shiga zaka ga a kamul jana'iz, idan aka je bisna mutum a kabari kaga akan yi wani abu a haka, wata ƙasa a zube ta ɓangare daban, kamar ɓangaren yamma dai a garin nan ake sata, sannan ta can ƙasa ya ɗin nan da ake a shakku ɗin da ake sai a zube ta a ɓangaren gabas, wai ba za a gwamutsa ba. Kaga wannan ba shari'a ba ne, saboda duk wanda aka riƙe aka ce ya kawo wani nassi ko a Izziya ko a risala ko a ahalari ko a ishmawi, ka haɗa shi da ko nawa ne ka ce in ya kawo ya ɗauka, ba zai iya ɗauka ba, saboda babu, ba inda ka samu wani. Ko wani ya taɓa gani a ahalari ko a ishmawi ko a Izziya ko a risala cewar in an haƙa kabari ta saman a zuba ta a can, ta ƙasan a zuba ta a nan, waye taɓa gani? Saboda Allah. Kaga yadda babu a wannan fiqh da tattafan furu'a, babu shi a hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan yi lahadu, idan an haka an shiga haka sai kuma a fafaki kwiɓi, ita ce lahadu. Nan kuma muna shakku, in an haka uwar sai a yi yar a ciki, ita ce shakku. Idan za a shiga kaga makarar in aka kai sai kaga an ɗaura ta akan mafi yawan nan ta ɓangaren yamma. In za a sa mutum a kabarin sai kaga an ɗauko shi daga ɓangaren yamma an sa, kaga ya shiga gida min zuhuriha, kaman haura katangayi, kuma gidansa ne shi ma. To ba haka ya kamata ba. Abin da ya kamata a mayar da ita, ba kabarin an haka shi daga arewa zuwa kudu ba, ai haka ne daga arewa zuwa ina, a ina kansa yake? A kudu. Kafarsa kuma ina? Arewa. To kaga idan za a sa shi a shigo da shi ta arewa, kansa ya zama shine a mashiga farkon ƙofar kenan kansa, sai a zuro shi a haka, kaga an shigar da shi ta me? Ta ƙofa. Wa'atul buyuta min abwabiha, shine Ahkamul Jana'iz ya kawo irin wannan kaifiya ɗin. Kuma haka saboda nassin Alqur'ani, tunda shi yadda kake mu'amala da mai rai matacce ma ya haka ne, tunda shi matacce karya shi kaman karya rayayye ne. To wa'atul buyuta min abwabiha, ku riƙa zuwa wa gida ta ƙofa. Kaga can ku ai ba ƙofa ba ne, haka ne ratsai kai haka, amma nan ta ƙofa a zago a shigo ta haka, a yau haka da shi, a turo shi ta haka, an shigar da shi ta ina? Yawwa. To kaga wanda yayi haka, kai idan ka kafa hujja da wa'atul buyuta min abwabiha, ku je wa gida ta ƙofa, shi ba zai iya kawo ta yadda zaka sa shi ta, ba zai iya kawo ware ƙasar da ƙasar haka ba, babu. To duk kaga irin wannan dai tunda ba abu ba ne na al'ada, abu ne na shari'a, sai a shirya shi akan shari'a. Sannan Allah ta'ala ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah ta'ala ta hanyar kiyaye wayancan hukunce-hukuncen da ya bayyana, la'allakum tuflihun, ko kwa samu rabauta a gurin Allah. Alfalahu kuma shine annajatu min almahrub wal wusul ila almarghub, shine alfala.
Annajatu min al-mahrub, ka tsira daga abin da ake tsoronsa. Wal wusul ila al marghub, ka kuma sadu da abin da ake kwaɗayin saduwa da shi. In ka sadu da abin da ake kwaɗayin saduwa da shi, ka tsira daga abin da ake tsoronsa, ka sami me? Alfalahu, rabo, la'allakum tuflihun. Malam kuma a nan ya ce la'allakum tuflihun, sai ya ce la'allakum tafuzun, ko kwa rabo ta alfawzu wal fala, shine annajatu min al mahrub wal wusul ila al marghub. To da wannan ne Allah ta'ala sai ya ɗaure zukata da hakika ta imani ta asali mai tushe, ita ce taqwa. Da duk ya faɗi wa'yancan abubuwa, kaga aikata su shine tsoron Allah, sai ce wattaqullah, wannan shine tazyin. In an gama ayoyi zaka ga da aka gama hukunce hukuncen hajji, wa atimmul hajja wal umrata lillah, sai a ce wattaqullaha wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir. To Allah ta'ala idan ya faɗi hukunce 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 na sallah, na aji, a ƙarshe sai ya ce wattaqullah, ai ku ji tsoron Allah ta hanyar kiyaye hukunce hukuncen da aka faɗa a sama. To wannan da haka Allah ta'ala yake rufe irin wannan, wato yake ɗaure irin wani abu wanda ya shafi imani, wanda shine takawa. Rabataha bi raja'il falah al-mutlaq. Allah ta'ala ya ɗaure wannan dan ko a sami rabauta wacce take sakakkiya a nan duniya da ranar lahira. Sannan Allah ta'ala kuma wa abtala al'adatal jahiliyata, Allah ta'ala ya ɓata, ya lalata duk wata al'ada ta jahiliya, alfarigha min ar-rasidil imani, wacce ta zama empty, wacce ta wofanta daga zaɓi da kuma ƙa'idodi da adalci irin na musulunci. To sannan bayan wannan a ciki za mu sami innal hukuma ya duru ma'al illa, shi hukunci yana kewayawa tare da illarsa. Hukunci yana kewayawa tare da illa. Kiyasi duk da ake, idan illa ba ta haɗa abubuwan ba, babu hukunci. Shi yasa za ka ga arkanul qiyas sai ya haɗa abu guda huɗu. Al'aslu, asalin shari'a ta Alkur'ani ko ta sunna wanda za a yi kiyasin a kai. Alfar'u, shi reshen abin da za a kiyasta daga kan nassin Qur'ani da hadisi. Alhukumu, hukuncin abin. Al'illa, illa ta haɗa. In an samu wannan shine alhukumu ya duru ma'al'illa. Yanzu kaman ai kaga da ba sholusho, sai aka samu sholusho, sai ake gyaran keke da shi, sai wasu kuma suke zuba shi. Da can kawai iya gyaran keke ake da sholusho, yanzu kuma sai ake zuba shi a hankici ake mai shaƙa, sai kuma ya bugar. Kuma abin gyaran keke ne. Da kakanninmu za a taso su kawai abin da suka sani gyaran keke kawai, ba san abu da shi ba. To yanzu sai a ce sholusho haramun ne, kiyasi akai. To yanzu sai mu auna shi akan rukunan nan ƙwaya huɗu, in ya cika kiyasin yayi. Al'asalu, asali, innamal khamru wal maisiru wal, to me khamru din? Giya. Kullu ma khamara al, duk abin da ya canja maka hankalinka ya zama giya. Ko kuma kullu ma askara fa huwa haramun, duk abin da ya canja maka hankali a hadisi haram ne. Kaga mun samu asali na hadisi da na Qur'ani da ya haramta abin da hankali yake cakuɗa da shi. Kaga mun samu al'asalu, nassin Qur'ani da sunna da suka haramta kayan maye. Muna da asalu ko? Sai alfar'u, sholusho, gashi mun samo shi, shine far'u din da ake so a yi kiyasi akai. To sai al'illa, illar haramta shan giya shine me? Maye da za ta sa. Ba shine illar haramta ta ba? Sholusho akwai maye? An haɗu ko ba haɗu ba? To alhukumu ya duru ma al'illa. To yanzu sai mu duba alhukumu. Hukuncin giya haramun ne? To hukuncin sholusho ma me? Haramun ne. Tunda sun haɗu a illa, to a hukunci ma sai me? Sai su haɗu. Shine alhukumu ya duru ma al'illa. Idan illar aka haɗu, sai ya ɗauki wannan hukuncin. Tunda illar giya sa maye, illar sholusho sa maye. Hukuncin giya haram, to hukuncin sholusho ma me? To alhukum ya duru ma al'illa. Mun samu al'asalu alkhamru, mun samu alfar'u sholusho, mun samu al'illatu maye, mun samu alhukumu at-tahrim. Kaga an samu wannan? To kaga a nan mun samu wannan innal hukuma yaduru ma al'illa. A cikin milla al-Ibrahim tahrimul qital, akwai haramcin yaƙi. To za mu tsaya a nan, za mu ga haramcin yaƙin da aka yi a haramul makki Da kuma wata mai alfarma, da kuma lokacin da aka yi haramar aikin hajji ko umara, to wannan za mu yi wani hukunci a kansa akan wasu sauran hukunce-hukunce na shari'a. Na ga lokaci ya cika, sai mu tsaya nan, sai mu tashi goben Allah ta'ala ya kai mu akan wannan haramcin yaƙi ɗin a wannan lokaci mai alfarma ɗin da kuma guri mai alfarma. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.